Tatsuniyar zaki mai suna Habu, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu, wanda ya saba kawo muku tatsuniyoyi daban-daban a kowane lokaci. Gashi yau ma ɗauke nake da tatsuniyar zaki mai suna Habu. A cikin wani gari, a ƙauyen Madaki mai zaman lafiya, ƙauyen da kowane lokaci ɗauke suke da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ga tawaru'u ga taimakon juna a tsakaninsu. An san zaki akwai dariyar ƙeta. Lokacin da kura ya tuntuɓe, zaki ya dinga dariya, ya dinga dariya har sai da ya tuntsira. Amma akwai wani abin mamaki. Duk lokacin ranar Laraba, zaki baya dariya. Duk yayin da aka yi abin dariya, zaki ba zai taɓa maka abin dariya ba, domin ya ɗau alkawarin cewar duk ranar Laraba ba zai yi dariya ba. Shauran ragowar dabbobi duk sun zaci cewar abin wasa ne, sai suka fuskanci cewar lalle fa zaki duk ranar Laraba ba zai maka dariya ba. Haka aka rasa wanda zai turke shi domin ya tare shi da niyyar cewar me yasa duk ranar Laraba baya dariya. Sai mutum ɗaya a cikin wato abokanansa wanda ake kira da mai suna Kaka. Ya je ya tambaye shi da cewar me yasa baka dariya duk ranar Laraba? Ido zaki ya zaro yana ta waige-waige domin bai ma fuskanci abin da yake nufi ba, domin cewar labari ne mai mugun tsayi. Kaka ya ce, na yi alkawari duk yayin da ya kai ba zan maka dariya a wannan labari naka ba. Labari ya shuɗe. A cikin wannan gari aka halarci kowa wato zuwa wani gagarumin biki da aka shirya domin halartar kowa da yake cikin wannan gari. Na yi alkawarin cewar zan kawo babbar tukunya da kuma kayayyakin da za a dafa miya a cikin wannan biki. Bayan ya ɗauko yana cikin tafiya, wato sai ya ji wata muguwar yunwa ta nufo, wato sai ya ji wata muguwar yunwa ta nufi cikin shi, yana mugun jin yunwa. Zaki ya ce menene abin da ya kamata ya yi? Kawai sai ya ɗauki waɗannan kayayyaki ya dinga ci, ya dinga ci har sai da ya cinye komai daga ciki. Ya ce to kaga yunwa ce ta sa ni na cinye miyar da na niyyar in kawo. Kaka ya tuntsire da dariya, yana ta dariya, yana ta dariya. Zaki ya ce, ka ce ba za ka yi dariya ba, alkawarin da ka ɗauka gashi yanzu ka karya domin kana ta dariya. Kaka ya ce masa, ai abin naka ne abin dariya, ya za a yi ka cinye miya kafin biki? Ragowar sauran dabbobi sun haɗa taron cewar za su hukunta wato zaki dalilin wannan abu da ya aikata. Kura shine sarki a cikin wannan gari. Daga yanzu za mu sa maka doka, kada ka ƙara yin dariya duk ranar Laraba. Idan kuma har ka yi dariya ranar Laraba, to ka sani cewar wani mummunan al'amari zai faru da kai. Zaki ya dinga ƙifta ido, ya ce me zai faru? Ya ce idan har ka sake kai dariya a wannan lokaci, dukkanin abin da ka mallaka zai ƙare, sannan kuma za ka shiga cikin tashin hankali. Kaka ya ce lallai lallai wannan labari naka akwai abin mamaki a ciki. Lallai kam wannan al'amari naka akwai abin dubawa. To idan zan baka dariya a ranar Laraba fa, in ji Kaka. Ya ce duk yanda za ka yi ka ban dariya ba zan yi ba, domin ina da gaskiya a ranar Laraba. Washe gari ragowar dabbobi suka haɗa taron gaggawa, suka ce bari mu gani wato zaki zai kiyaye dariya ranar Laraba zai yi ko kuma ba zai yi ba. Bari wasa ya fara. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawa, ku yi min sharing, ku yi min liking. Ɗaya daga cikin wato dabbobi ya taso domin wato wasan fara rawa, wanda ya ƙware a iya rawa, yana rawa, yana rawa, yana rawa, kawai sai ya tuntuɓe ya faɗi. Ragowar dabbobi suka tuntsire da dariya, amma zaki fuskarsa a murtuke ko alamar dariya bai ba. Kaka kuma ya ɗaga kai ya kalle shi, ya dafe kai, ya ce tabɗijan, haka bai yi tsari ba. Na gaba wani ya ƙara tasowa, ya dinga buga ganga, ya dinga buga ganga.
Yana ta yi, yana ta yi, ragowar dabbobi suka dinga dariya har faɗuwa suke yi saboda tsabar dariya. Zaki kuma nan yana nan, wato ya murtuke fuskan nan tasa, ko alamar dariya baya yi. Dukkanin wanda zai taso ya nuna bajintarsa sannan ya yi abin ban dariya, to fa zaki ba zai yi dariya ba, yayin da ragowar dabbobi zaka ga suna dariya saboda tsabar dariya numfashinsu har ɗaukewa yake yi. Amma kuma zaki haka zai ci kunu ya matse, ba zai taɓa yin wannan dariya ba. Nan dai aka rabu da zaki, wato da wannan ƙudiri nasa na rashin yin dariya. Har yanzu shine dabba mafi ƙarancin dariya a cikin ragowar dabbobi 'yan uwansa da ke cikin wannan ƙauye. Idan har kun ji daɗin wannan labari nawa, ku ci gaba da bibiya ta, kuma ku ci gaba da danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa. Ku ci gaba da min sharing da liking. Ku bi ragowar bidiyoyina domin jin tatsuniyoyina masu.